To fa, yacce al'amura suke faruwa a cikin shirin nan watakon Gidan Sarauta, ganin cewa episode 4. Sai dai Prince Bello ya kamu da soyayyar Bintu a da, amma a yanzu Prince Bello an dakatar da shi a cikin shirin nan watakon Gidan Sarauta. Sai dai yanzu Yarima Sultan ya bayyana ganin cewa masarautar su Prince Bello ta samu tangarɗa, ganin cewa a yanzu Mu'azzam ya yi umarni da mahaifinsa da ba zai iya bin umarninsa ba. Sai dai Mu'azzam ya ce ba zai iya barin Badariya ba, ganin cewa da Yarima ya haƙuri. Abin ya ƙona wa Yarima rai, ganin cewa a yanzu Yarima ya yabi ɗansa watakon Bello, ganin cewa Bello ne kawai yake iya faranta masa a yanzu. Sai dai Mu'azzam ya kamu da soyayyar Badariya 'yar gidan Tafida, watakon Tafida farin ciki ya ishe shi ganin cewa a yanzu ɗan gidan sarauta
Mu'azzam zai auri 'yarsa, ganin cewa ko da.
To fa, a yanzu masu kallon mu da sauraron mu, sai ku gyara zama. Sai dai muna mai roƙon ku, idan wannan ne kasance shigowar ku ta farko wannan channel mai albarka, muna da mai roƙon ku da ka danna mana alamar ƙararrawa da subscribe. To fa mai sauraro, a yanzu da cikin ya riga ya ɓalle, ganin cewa a yanzu Mu'azzam Sultan ya bayyana, ganin cewa a yanzu zai kamu da soyayyar Badariya, soyayyar Bintu da Fa'iza. Sai dai mai sauraro, me za ku iya cewa ganin mu haɗu a comment section, ganin cewa a yanzu Mu'azzam bai taro aradu da kaya ba, ganin cewa duk kishin Fa'iza a yanzu a baya sun yi a gidan Prince Bello, ganin cewa Fa'iza ma har ta yi dana har ta yi sanadiyar kashe ɗan da ke cikin Bintu. Sai dai a yanzu Yarima Sultan kuma ya kamu da soyayyar su duka biyu. Sai dai mai sauraro, me za ku iya cewa ganin cewa a yanzu wannan faruwar lamarin idan ya kasance a cikin shirin nan mai dogon zango watakon Gidan Sarauta? Sai dai mai sauraro, muna mai ƙara roƙonku da ku dinga sauraron bidiyon mu har ƙarshe, ganin cewa za mu nuna muku kaɗan daga short bidiyon abin da ya faru a shiri na gaba. Sai dai wannan abin ya faru ne a kaɗan daga cikin shirin abin da zai faru a sati na gaba. Sai dai mai sauraro, ya za ta kasance a yanzu? Har yanzu soyayyar Bintu tana damun Bello a cikin zuciyarsa, ganin cewa fa ya kamu da soyayyar Bintu. Sai dai a yanzu Yarima Sultan ya dabaibaita komai, a yanzu Bintu ta kamu da soyayya. Sai dai mahaifin Bintu ya amince da Yarima Sultan da ya kawo kuɗin baikonta. Da ƙarshe Mu'azzam ya yi bin umarnin mahaifinsa, ganin cewa ya kauce masa, ganin cewa a yanzu ya ce da Yarima ya haƙuri, ba zai iya rabuwa da 'yar gidan Tafida da kwa sani Badariya. Sai dai Badariya a yanzu farin ciki ya ishe ta ganin cewa Mu'azzam ya kamu da soyayyarta. Amma sai dai mai sauraro, me za ku kasance, me za ku ce a cikin shirin nan na gaba? Wata kuma muna mai ƙara roƙon ku, idan wannan ne ya kasance mai sauraro, ya kamata da ka danna mana alamar ƙararrawa da subscribe. Mai sauraro, ka biyo mu a ƙarshen bidiyo.